Wannan take cewa ta kasance wai tun kafin ta yi aure sai ta yi wasa da al'aurarta take samun gamsuwa. To yanzu ma ta yi auren, duk da haka ba ta samun gamsuwa sai ta yi wannan abin. Kusan shekarar ta 10 yanzu kenan da aure. Shine take cewa ya za ta yi.
To Allah ya yi miki wannan masifa, Allah ya yi miki wannan bala'i. Jama'a, mu ɗaga hannu mai mata addu'a wannan baiwar Allah. Ga ta nan yau shekara 10 ba ta iya gamsuwa tun kafin ta yi aure, har bayan ta yi aure shekara 10 ba ta iya gamsuwa ta aure sai ta yi wasa da hannunta a cikin al'aurarta. Wannan iya sheɗanci kenan. Allah ya kare mu, Allah ya yi miki, Allah ya yi miki, Allah ya yi miki. Kina aikata haram. Wannan shine nakihu yadihi da Annabi ya faɗa cikin hadisi. Nakihu yadihi, mai auren hannunsa, mai sabulu kenan, mai yin amfani da hannunsa ya biya buƙata. Ko namiji haram ne yayi, mace ma kuma haramun.